Tatsuniyar wata macijiya da kuma wani gizo-gizo a cikin wani daji. A cikin wani daji mai tarin halittu da akwai wata macijiya mai suna Zumbulu da wani gizo-gizo mai suna Gizo. Suna zaune a waje mabambanta. Macijiya tana zaune a cikin rami mai duhu, yayin da Gizo yake saƙa garkensa a cikin dogayen bishiyoyi. Duk da haka, wata rana dabbobin daji suka shiga cikin firgici saboda ruwa ya fara ƙarewa. Kowa yana son kare yankinsa. Mijin Gizo ya kasance mai yawo da kuma dabaru. Yana so ya kare kansa da kuma danginsa daga yunwa da kuma ƙishin ruwa. Sai ya shirya wata dabara, ya nemi haɗin kan macijiya Zumbulu mai ƙarfi. Ya ce, "Idan muka haɗa kai za mu samu ruwa fiye da kowa a cikin dajin nan." Macijiya ta kalli Gizo take tunanin wane kalar shiri ne da shi. Bayan dogon lokaci, macijiya Zumbulu ta amince a kan cewa su yi aiki tare. Mijin Gizo ya sa Gizo ta yi mai saƙa daga bishiya zuwa bishiya, yana ɗaure itatuwan da ke kusa da ruwan da yake shigowa cikin dajin. Nan take macijiya ta hau bishiya da ƙarfinta ta fara fatattako dabbobin da suke hana ruwa shigowa cikin dajin. Ba tare da dogon lokaci ba, ruwa ya fara cika tafkin cikin dajin. Bayan da suka gama aikin, Gizo ya buɗe baki ya ce, "Yanzu za mu raba ruwan kamar yadda muka tsara." Amma kuma macijiya wadda ta fi ƙarfi ta bushe da dariya take cewa, "Ni kaɗai zan mallaki ruwan." Macijiya ta fara shanye ruwan ba tare da ƙaƙƙautawa ba, ba tare da rabawa da Gizo ba. Gizo bai yi fushi ba ko kaɗan. Sai Gizo ya yi wani sabuwar dabara. Ya ja gizonsa suka hau sama, amma macijiya ba tare da ta lura Gizo ya ɗaure. Gizo ya ja matarsa suka hau saman bishiya, amma macijiya ba ta lura da ya fara saƙarsa a jikinta ba. Ya ja ta har zuwa sama. To fa, lokacin da macijiya ta motsa sai Gizo ya ɗaure ta. Macijiya dai ta kasa ƙwace kanta. Tuni sauran dabbobin suka shiga cikin fadama domin shan ruwa. Suka kuwa gode wa Gizo. Daga ranar dabbobin daji suka fahimci cewa hankali ya fi ƙarfi. Tun daga ranar macijiya Zumbulu in dai aka kawo wani abu sai dai ta yi baya-baya, saboda ta fuskanci cewa an riga an raina ta, kuma cewa wayo ake mata akan duk abin da ta nuna ita tana da ƙarfi. Bayan haka macijiya ta koma can cikin daji ta bar farko-farkon daji, ganin cewa an raina ta gabaki ɗaya. Wata rana aka zo aka sami macijiya ta mutu sakamakon ta shiga cikin saƙon Gizo. Gizo dai bai san an yi haka ba, shi dai ya yi tarkonsa ne da daddare, da safe zai zo ya san abin da ya kama. Da safe kawai sai ya zo ya ga macijiya ta mutu, ya ce to, ya je ya kira mutanen gari, ya ce ni dai ba ni ne wannan abun ba. Na zo na yi saƙata da daddare, da safe kuma na zo na tadda haka, ta zo ta maƙale ta kasa kwancewa. Sarki ya sa aka yi bincike sosai, daga ƙarshe aka gano cewa Gizo ba shi da laifi. Daga ƙarshe su Gizo suka kawo ɗan macijiya zuwa cikin gari, suka zama da shi tamkar ɗan uwansu, tamkar ɗaya daga cikinsu. Daga nan aka daina nuna mai wariyar launin fata, suka zama tamkar jini ɗaya, ahali ɗaya. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labarin. Danna mana subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kuma danna mana like, ku mana comment domin sharhi game da labaran da muke kawo muku. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa Boys.